Gimbiya Balaraba, kashi na 1 da 4. Ba tare da ɓata lokaci ba ta sa hannunta ta murɗa da ƙarfi, aiko nan falon ya ɗume, ya ɗume da wani irin sauti wadda ya wani ɗum. Da gudu ta matsa daga wurin tare da zaro ido wadda ya daidai da fitowar su Modibbo. Da sauri ya ƙariso inda suke, ya yi saurin janye ta, ya je sai ta komai. Sarki ko tun da suka ƙariso gurin yake zabga mata harara. Alhamdulillah ala kulli halin. Gimbiya Balaraba kenan, kashi na 14, inda muka kwana a na 13 kenan. To a halin yanzu cikin na 14n za mu ɗora. Yana ƙarisowa gurin ya mata wani banzan kallo, cikin wani irin murya ya ce, "Ke ba gidajiyar ina ne? Kawai za ki zo ki ɗaga mana hankali, baki iya abu ba, ba za ki ce a koya miki ba. Ba na son hauka." Ya yi magana yana zama cikin kujerun da suke wurin inda ya harda kafansa. Sai da ta kusan suma lokacin da ta ji muryarsa, hankalinta ya tashi. Ta nemi yawon bakinta ta rasa. Sun koyar da kanta ta yi cikin jin kunya, tana tunanin abin da ya sa Modibbo ya kawo ta gurin mutumin da baya ƙaunar ta. Wata zuciya ta ce kila haɗa baki suka yi da shi domin a wulaƙanta ki, dama namiji ba ɗan goyo ba ne. Shiru falon ya yi. Modibbo ya rasa da me zai fara. Hannun Usman ya riƙe da hannunsa ɗaya, sannan ya kama hannunsa da ya riƙe, ya kalli Balaraba ya ce, "Ki zo mu je, Gimbiya." Ɗago kai ta yi tana kallon sa, fuskanta a murtuke, ta ce, "Ina za mu je, Yusuf? Dama ka ɗauko ni ne domin a tozarta mu? Ban ga gurin zama a nan ba." Ta yi magana tana ƙoƙarin kama hannun Usman da ke cikin hannunsa. Ta yi ta yi ta ƙwace hannun daga nasa ta gagara. Rarrashinta yake kan ta zo ya nuna mata inda za su zauna a sama ne, amma ta ƙi a ƙoƙarinta wai domin ta ga ta fitar da ‘yan uwanta. A yanzu ne ta fahimci abin da yake nufi, ya kawo ta gurin shi ne domin ya mata cin mutunci, ba za ta iya zama inuwa ɗaya da shi ba. Cikin ƙasaita ya ɗago kansa yana kallon ta domin tabbatarwa tsakaninsu. Ya kalli Modibbo ya ce, Me yasa kafin ka kawo ta nan baka faɗa mata ba? Ni fa wannan yarinyar da kuke gani, hayaniyar da take ya ishe ni. Babu dole in ba za ta zauna ba. Kai da za ka taimake ta, kai ne kake rarrashinta. In ba za ta zauna ba ka ƙyale ta malam, ta je duk inda za ta je, ta saba. Modibbo ya harare su, bai ce masa komai ba, ya mayar da hankalinsa kanta yana rarrashinta. "Waɗannan yaran fa sharaɗinmu ne, dama za ta zo mini da yara, ai ba mu yi maganan za ta zo da yara ba." Ya yi magana yana bin su Sadiya da kallo. Modibbo ya ce, "‘Yan uwanta ne, ita ce uwarsu, ita ce ubansu, ita ce komai nasu. Za ta zauna tare da su, babu abin da zai faru, ko aure muka yi za ta tare da su." Taɓe baki ya mai da kansa yana duba littafin hannunsa. Da kyar Modibbo ya rarrashe ta ta bi shi suka haura sama tare da sharaɗin gobe zai canza mata gurin zama. Sai da ya tabbatar ya kwantar mata da hankali ya sauko ƙasa cikin sauri ya nufi kofan fita. Ko kallon sarki bai yi ba saboda ya ba shi haushi ɗazu, abin da ya wa gimbiyarsa bai dace ba. Taɓe baki kawai ya ci gaba da abin da yake yi. Yana nan a zaune Modibbo ya dawo hannunsa da kaya na manyan ledodi. Kamar yadda ya fita bai kula shi ba haka ya dawo, bai sake masa wani abu bai haura sama inda Balaraba take. Minti 20 ya sauko ya zauna kusa da shi, ya dafa kansa da hannu guda yana sauke ajiyar zuciya. Share shi kawai shi ma ya na tsawon minti 10 babu wanda ya ce ma ɗan uwansa ƙala. Cikin zan numfashi Modibbo ya ce, "Na rasa wani irin hali ne da kai wallahi. Kafin in ka yarinyar nan na faɗa maka, ka amince mini, ban san me yasa zaka ci mata mutunci ba. Kowa da kiwon da ya karɓe shi, komai faɗan koyo ne. Ban ji daɗin abin da ka mata ba." Kamar da gaske yake masa magana, yana jinsa inda ka san dutse haka ya shiru. Kufa kawai ya duba agogon hannunsa ya ce, "Yanzu dai kaga babu abin da za ta nema, komai na saya mata. Don Allah kai haƙuri, ko da tsautsayi zai sa ta sauko, babu ruwanka da ita." Hankalinsa na kan littafi ya ce, "Sai ka faɗa mata, ni ma babu ruwanta da ni. Ka san dai ba za ta min na ƙyale ba, haka kawai ni da gidana a ce za a kafa min dokan kar na yi kaza, kar na yi kaza, ba zai yiwu ba. In dan ta ni ne za ta shekara ba ta shigo, ban shiga harkanta ba. Na san halin kowa a cikin ku. Ka ajiye littafin nan mu yi magana." Ajiye littafin nan yana murmushi mai ɗauke da ma'anoni daban-daban ya fuskanci Modibbo ce, "Dakata mala, tsawon wani lokaci kake tunani za ta ɗauka a nan? Ina fa ji ka mata alkawari gobe ka ce za ka canza mata guri. Kana so ka zamo mai baki biyu kenan? Wannan kuma kai za a tambaya tun da wuƙa da nama na hannunka. Dole idan ka damu ka je ka ƙarisa bincike a kanta, idan kuma ka gama shi kenan sai ka je ka sanar da mai martaba halin da ake ciki ka gama. Tuntuni na gama bincike a kanta na faɗa maka.
Amma tun da kai ka ce haka, gobe zan sanar masa da halin da ake ciki. Ya yi magana tare da jan numfashi, sannan ya ci gaba da cewa, to yanzu wani amsa za ka ba wa mai martaba? Amsar da ka ji ya aika ni gidansu yarinya nema a kanta, aka ji cewar tana hannunka, ka ɓoye ta, da amsar zaka aure, da wani amsa zaka kare kanka in aka ce yarinya na hannunka? Duk wannan mai sauƙi ne, tunda kafin na ɗauko ta sai da na je na sanarwa mai gari, ya san da halin da ake ciki. A ranar kuma ya ce zai aika a kira masa mai unguwan. Duk abin da na yi, na yi abubuwan da baka sani ba. Na gama komai da shi. Na yi magana da wan mahaifin Sallau ɗin nata, wai ƙanin mahaifin. Wataƙila kana iya ganin su gobe a fada. Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi, ya bada zaman lafiya. Amin amin. Modibbo ya ce cikin jin daɗin addu'ar ɗan uwansa da ya masa. Hira suka yi sosai irin tasu ta abokai kuma ‘yan uwa. Sarki ya ce, to shikenan, gobe da misalin ƙarfe 4 da yamma Gimbiya Azima za ta kawo min ziyara. Murmushi ya ce, ka ce muna da manyan baƙi. Ya mutsa fuska kawai ya ba tare da ya ce komai ba. Modibbo ya ce, wai tukunna ma, wai Halisa ta san halin da ake ciki kuwa? Ta san su biyu zaka aura lokaci guda? Murmushi ya cikin ƙasaita ya ce, ɗazun muka gama rigima da ita a nan, sai da na mata fata-fata sannan ta shiga hankalinta. Ka san hali na sare, bana son raini ko kaɗan, ban san shirme. Dariya Modibbo ya ce, gaskiya ne, rigimar Halisa babu mai iyawa da ita sai kai. Da Allah yanzu kan ka fara son ta ne? Na lura san ba a gane cikinka, ko kana son abu baka nunawa bare a gane. Wai ya abin yake ne kam? Yanayin maganar nashi ya ce, kowa an faɗa maka irin ka ne da kake haukacewa akan mace? Duba ka gani fa irin shiriritan da kake akan wannan kidahumar yarinya wacce ko halin kirki ba ta da shi, kana zubar da girmanka. Ɗazu da kana ba ta haƙuri zinai kamar na tsintsinka maka mari don haushi. Dariya Modibbo ya ta kyakyatawa ya ce, malam, baka san daɗin soyayya ba, shi yasa kake wannan magana. Ina gani in kai ne kuka ma za ka yi, don ban san halinka ba ne, shi yasa nake tambayar ka yaya kake jin Halisa a zuciyarka. Ni a gaskiya ina matuƙar son Gimbiya, ina ma tunanin zan iya mutuwa muddin na rasa ta. Sarki ya masa wani irin kallo a ɗage ya ce, wannan tsarin ka ne. Ni fa babu wata ‘ya macen da zan yi makuka. Akan me zan yi mata kuka? Me za ta bani haka? Kana ban mamaki. Wai ma tukun me kuke ji ne idan kuna rawar jiki akan mata? Soyayya fa duk shirme ce, shirmen banza ma a ni a gani na. Girgiza kai Modibbo ya ce, to shikenan, ni na gode wa Allah, gwara da kuma kace a ganinka. Ina nan kuma ina addu'ar Allah ya nuna mini lokacin da zai jarabce ka da son wata ‘ya mace, lokacin da zaka zo kana ‘yar ƙaramar murya. Na san komai daren daɗewa, muddin ina da rai zan ga wannan lokacin. Turka turka kenan. Wai sarki ne ko kuma Modibbo ne? Kuma dai menene, mu je zuwa cikin littafin Gimbiya Balaraba, cikin littafi na 14 na Binta Umar Abbale. To shi kenan, mu je zuwa. In faɗa maka gaskiya, za ka sha zama kuwa in dai har za ka jira wannan ranar ne. Faɗa maka nake ne, ko ina son mace bata isa in nuna mata ina son ta ba a zahiri, sai dai ta gani a aikace. Kai dai kawai ka zuba ido za ka yi kallo. Modibbo ya miƙe tsaye da niyyar tafiya, da murmushi a fuskansa ya ce, wannan cika baki ne, cika bakin naka kuma na bani mamaki sosai, amma dai za mu gani. Hannu ya bashi suka yi musabaha suka yi sallama. Shi kuma kusa rabin kwanan sama a falon yayi yana karance karance kafin ya haura ya je ya yi komai, ya alwala, yana fila yadda ya saba, yana addu'o'i, ya jingino da jikin gadonsa. Bacci ne ya fara ɗibansa, yana jan carbi ya soma fisgansa. A jikin bacci ne ya dinga jin motsi kaɗan kaɗan a barandar sama. Ya miƙe ya buɗe windo yana dubawa. Sadiya hango a takure a ƙofar da suke ciki. Ta buɗe ƙofa ta zo ta tsugunna a takure, kanta na cikin gwiwa, jikinta sai rawa yake. A nitse buɗe ƙofar ɗakin ya fito ya tsaya akan yarinyar, bata ma san ya zo gurin ba. Kallon cikin ɗakin yayi da haske tar da yake ba su kashe fitila ba. Ya hango Balaraba kan gado tana bacci abinta, gashin kanta a hargitse, gashi sharaɓanta duk a waje, kasancewar riga da wando ne a jikinta irin na katun ɗin nan. Rigar mai dogon hannu ce, tana da botura, shi kuma wandon iya gwiwa ne. Wannan dalili ya sa sassan jikinta wasu ɓangare suke waje. Ya sauri ya ɗauke kansa tare da ya mutsa fuska, ya maida idonsa kansa da ya cikin murya mai sanyi ya ce, ya aka yi? Da sauri ta ɗago kanta tana kallonsa, za ta ruga da gudu cikin ɗakin, ya riƙe hannunta.
Ya ji jikinta zafi raɗau, da alaman zazzaɓi ne yarinyar take fama da shi. Tana son fisge hannunta cike da tsoro, ya kasa da murya ce, "Me yasa kika fito nan?" Shiru tai tana kuka. "Baki da lafiya ne?" Ta ɗaga kai tana zub da hawaye. "To ina yayar taki take?" Yayi magana ƙasa ƙasa, "Bacci take, na tashe ta taki tashi, gashi ina tsoron ɗakin ɗin yayi girma da yawa." Bai ce komai bai kama hannun yarinyar suka je ɗaki, ya kawo magani ya bata, ya ce, "Kin ci abinci ne da zaki kwanta?" Daga kai ta yi. Ya bata ruwa da magani ta sha, ya ce, "Maza yanzun nan ki je ki kwanta, kanki zai daina ciwo ko?" Cikin daurewa kawai ta sha maganin nan, a baki ta haɗa da ruwa ta shanye. "To mu je na raka ki ki kwanta." Har ƙofa ya raka ta, ya ce mata, "To sai da safe." Tare suka fito, hannunsa riƙe da nata. Balaraba na tsaye bakin ƙofa kamar za ta ɗora hannu a kai ta yi ihu, kamar an tashe ta ta farga daga nan nauyin baccin da ya ɗauke ta, wanda kafin ta yi shi sai da ta yi shafa saboda tunanin da ya mata yawa. Kawai ta duba ta ga ƙofa a buɗe ba Sadiya. Ta miƙe a zabure, saukowa ta yi duk girman falon ta duba ba ta ganta ba. Da sauri ta dawo sama ta tsaya a bakin ƙofa, ta rasa ta ina za ta fara neman ta. Hawaye kawai ne ya ƙwace mata, zuwa kawai zufa ne ke keto mata, tana ta sake-sake. Kawai can ta ga an buɗe ƙofa, sun haɗa ido da shi. Yayi saurin ɗauke kansa, ba zai iya kallon ta a yanayin da take ciki ba, kai ba ɗan kwali, kayan jikinta sun fito da ƙirar jikinta. Ta zo ta fisge hannun Sadiya tana kuka, gabanta sai faɗuwa yake, tana addu'ar Allah ya sa bai cutar mata da kanwa ba. Riƙe hannun yarinyar yayi ta ya ƙi ya sake, yana son ya ga iya gudun ruwanta. Hannunta ta sa tana ture shi kamar mai ture dutse, ya ƙi motsi daga inda yake. Cikin kuka ta ce, "Wallahi Allah ya isa tsakanina da kai, mugu azzalumi, Allah zai saka mana, ka cuci yarinya marainiyar Allah, sai na yi shari'a da kai." Tana kuka tana dukan ƙirjinsa. Lokaci guda ya fahimci me take nufi. Cikin tsantsar ɓacin rai da damuwa ciro hannunsa ya tsinka mata lafiyayyen mari, zuciyar shi na ta farfasa. "Me kike nufi da wannan maganar take, maganar banza?" "Duk abin da kake nufi shi nake nufi." Ta yi magana cikin hayaniya. "Abinka da dare, gari ya yi tsit." Tsoronsa ma kar hadimai su ji shi, tunda wasu suna kwana a ƙasa. Wani keɓantaccen guri ne wadda yake da ƙofa na waje da ciki, saboda haka ya sa ƙirjinsa ya tura ta cikin ɗakin, ya shiga shi ma da Sadiya a hannunsa. Yarinyar a firgice take. Da sauri Balaraba ta miƙe saboda faɗuwa ta yi ƙasa lokacin da ya ingiza ta. Ta yi kan Sadiya tana dukanta tana kuka kamar wata mara hankali. Tun kuɗe ta yi karo na biyu ta fara faɗuwa, ta ƙara faɗuwa ƙasa. Ya ce, "Kar ki shiga, kar ki yi abin da ba shi ba fa, ki shiga hankalinki. Wata irin shashasha ce ke, kin sake baki kina bacci saboda abin da kika zo yi kenan. Kin bar yarinya cikin damuwa, ta fito da zazzaɓi jikinta, ki dubi inda take." Yayi magana tare da ya mata kallon banza, ci gaba da cewa, "Duk abin da kike tunanin na yi da ta to na yi. Ke ma idan har abu zan yi ba zan bar ki ba. In zan yi abu da ke sai na biyo dare? Tun da kika shigo gidan nan babu ke babu fita, kin shigo kenan. Sai in ga ƙarshen rashin kunyanki in kina da abin da zaki." Ke yana gama maganar sai ya fice daga ɗakin kamar walƙiya. Sadiya ta jawo ta tana kuka, ta duba jikinta, har ga Allah ta tsorata da shi, bayanin da ya yi mata ne bai gamshe ta ba. Yana komawa ɗakin sa ya zauna bakin gado ya dafe kansa da damuwa. Wannan yarinyar ta ɓata masa rai, ko neman mata yake yi mai zai tsinta a jikin yarinya ƙarama kamar wancan? Ya miƙe da sauri ya kunna CCTV kyamara, ya saita komai normal, idanunsa ya zuba mata sosai yana kallon yadda bakinta yake motsi. Sai masifa take ma yarinyar nan tana kuka. Wani murmushi ne ya ƙwace masa, ya girgiza kai kawai yana mamakin yarinyar nan ma da gaske zarginsa take wai yayi wani abu da yarinya ƙarama. Kuna ji dai masu sauraro. To me kuke tunanin zai faru kenan? Gimbiya Balaraba kenan. Yana kallon ta cikin CCTV kyamara ta zabga tagumi, daga gani a cikin damuwa take. Miƙewa ta ta gyara, tana gyarawa komai nata. Kwanciya ta yi ta nufi toilet bayan kanwanta ta kwanta. Lokacin kuwa bata ju da ta juya baya tana tafiya, gaban shi ne ci gaba da mugun faɗuwa, idanun shi ko a ƙofar banɗaki inda ta fito da alamun alwala ta ɗauro. Yana kallon ta ta buɗe ƙaramin akwatin su ta ɗauko zani a tamfa da wani hijabi, ta yi saurin yin sallah, ta yi shirin sallah inda ta aka tanada domin sallah. Inda ya ga ta nufa ta tada sallah. Agogon bango kalla, 4 saura minti 20. Ya miƙe shi ma a nitse ya shige toilet ya haɗa ruwa ya yi wanka ya alwala. Inda ya zo 10 ya tuna, oho, asubar fari shi da ba mata gare shi ba. Sabuwar jallabiya fara kal ya buɗe ta sa, inda ya kashe CCTV kyamaransa Yana idar da sallah, ita ma tana idarwa, ta zauna tana kallon gabas, hannunta duka biyu a sama, alamun addu'a take yi. Sai ji yarinyar ta burge shi, da alamu mai ibada ce. Sallar raka'atayn alfajr ta ƙara yi ta tayar. Bayan idarwa ne ta zauna, shi ma yayi nashi. Lokacin yana jin tarbi aka fara kiran sallah, sannan ya miƙe ya sauko inda suka haɗu da ɗan rakiyar shi yana zaune a falo yana jiran sa. Yana ganin saukowar shi ya miƙe yana kwasar gaisuwa, suka gaisa a mutunce. Sarki ne a gaba yana biye da shi har suka isa masallaci. Ta daɗe akan abin sallah. Bayan idar da sallan asuba tana roƙon Allah ya fidda su daga damuwar da suke ciki da ƴan uwanta. Bacci ne ya daɗa fisgarta daga haka akan abin sallah, bacci ya kwashe ta. Bayan idar da sallah ne aka yi yan gaishe gaishe, kowa ya koma shashin shi. Modibbo yake tambayar shi amanar da ya bashi. Rasa abin da zai ce masa kawai da ya share shi, ya ce tun da dai kai ka ki faɗa mini, mu je in ga yadda suka kwana. A hasale ya ce, ni fa wannan bini binin nakan ne bana so. Yanzu nan fa bacci nake ji, jiya ban samu na baccin kirki ba, ka bi ka dame ni da zancen wata Balaraba Balaraba. Ni da har na hana na manta da ita ma, yarinya ta bi ta hana mutane sakat. Cikin sanyin murya da sanyin jiki Modibbo ya ce, mu je daina ganta. Jiya kwana ne ina mafarkinta da ƴan uwanta, ina ƙaunar su a zuciyata sosai. Ba zan yi dogon zama da ban yi dogon zama da su ba kan, amma sun shiga raina. Da mamaki yake kallon Modibbo. Lallai yau ya gaskata da cewar Modibbo da gasken gaske yake son Balaraba. Bai taɓa jin tausayinsa irin na yau ba. Tabbas ya yarda da so bala'i ne, so masifa ne. Allah sarki. Akan wani dalili zaka dinga yadda zuciyarka tana maka sake-sake na abu mara kyau a rayuwarka? Ni fa na ɗauka tuntuni ka daina irin wannan tunanin naka. Mu bar maganan kawai, magajin sarki, ni kaɗai na san abin da ke raina. Kwana ne ina murƙususu na ciwon cikin da ke damuna, ka san yadda yake mai in ya tashi. Da sauri ya kalli fuskansa yadda ta yi zuru-zuru, tabbas da gaske yake. Ya ce, to shikenan, da Allah ka daina, ka rage yawan kula fitin yarinyar nan, sannan kuma auren da za ka yi shine mafita na wannan matsalan yawan ciwon cikin. Kar ka tayar mana da hankali. Tayar da hankalinka zai zamo mana matsala. Ka fi kowa sanin ciwon cikinka in ya tashi ba abu ne mai daɗi ba. Ba zaman lafiya za mu samu da kwanciyar hankali ba. Kai kaɗai ba ne kake shan wahala, har da mu gaba ɗaya. Girgiza kai Modibbo ya ce, sam ba wai soyayyar da nake wa Balaraba ba ne fa za ta tayar min da ciwon ba, a'a, rashin fahimtar da ke tsakaninku ne ke damuna. San ba na jin daɗin zaman da kuke da ita. Ba ta da kowa a halin yanzu sai ni da nake tare da ita. Me zai hana ba za ka taimaka mini mu kula da ita ba? To shikenan, naji ka wuce haka, zan yi yadda ka ce, amma da Allah kar ka jawo min tashin hankali. Muddin ka ya tada hankalinka har ciwon ka ya tashi, ba za mu ji daɗi ba. Ka bar wannan yanayi, ka daina sa tunani a ranka, bari ya kawo ma matsala. Farin ciki ne kama Modibbo inda ya ji daɗi. Suka shige shashin sarki, zama suka yi cikin kujeru yayin da Modibbo ya haura sama ɗakinsa ɓangaren su Balaraba. Tana zaune ta yi tagumi cikin damuwa. Sadiya da Usman na zaune gefen ta. Ya sallama ya shigo, ɗago kanta ta yi da nutsuwa, ta sauke kanta ya zuwa ƙasa. Ya ƙariso kusa da ita ya zauna da murmushi a fuskan sai ce, barka da asuba, sarauniyar zuciyar Yusuf Modibbo. Zuciyata tana ta azabtuwa da so da ƙaunar ki, da fatan kin tashi lafiya. Fuskan ta ɗauke da ƙasaitaccen murmushi ta sauko ƙasa game da sun koyar da kai ta ce, lafiya ƙalau na tashi, da fatan kai ma ka tashi lafiya. Lafiya ƙalau. Kwanan bakunta kuma fa? Shiru ta yi kawai har yanzu da murmushi a fuskanta. Ya sauko ya ce, ki zo mu je ku gaisa da mutuminki, dan Allah kar ki min wani abu. Bata fuska ta ita ce, kai kake gaba da shi? Wayo Allah, kai ne kake gaba da shi ba? Ba kai ne kake gaba da shi ba, ai shi ya kamata ya zo ya gaishe ni, ni ne fa baƙuwar. Duk da ni nake gaba da shi, amma girman shi ya fi nawa ai. Kuma a matsayinki na matata, uwar ‘ya'yana, ya kamata ki ɗauke shi a matsayin magajina, tun da shaƙiƙina ne shi. Ranan da bana nan, shi zai zame miki uwa kuma uba a gare ki. Shi zai zamo gatanki, komai naki. Kullar da ta taru a idanunta ne yasa ta zubo mata. Wannan wata irin magana kake mini Yusuf? Ban gane ranar da baka nan ba. Ka daina wannan magana. Ta yi maganar ta kamar za ta yi kuka. Rarrashinta ya ci gaba da ya cikin tattausan murya, sai da ya ga ta kwantar da hankalinta sannan ya kalli su Sadiya game da shafa kan Usman ya ce, an tashi lafiya? Kansu a sunkuye Sadiya ta ce, ya Yusuf, ina kwana? Amsawa ya fuskansa a cike, sannan Usman ya gaida shi a nitse ya amsa. Balaraba ta ce, Sadiya da zazzaɓi ta kwana, maybe Ina ga kamar dai baƙonta ne. Hankalinsa a tashe ya jawo yarinyar ya kalle ta, jikinta a wani irin yanayi. Na ji sauƙi, abokinka wannan mai kyau ɗin ya bani magani, yana da kirki sosai. Shi bani magani na sha. Modibbo ya ce, Allah sarki, sunan shi sarki, ko kuma ki ce masa magajin sarki, zai fiye miki haka ma, saboda yana da tausayi, zai miki abin da ya fi haka ma. Kicin kicin da fiska Balaraba ta yi, ta ce, ka gafarce ni Yusuf, maganar da zan maka za ta iya ɓata maka rai. Ka yi masa magana. Jiya da daddare ya shigo ɗakin nan, ni ban yarda da shigowarsa ba. Wani irin yanayi ya ji a zuciyarsa jin abin da ta ce, me ya kawo sarki ɗakin nan? Ya san halin ɗan uwan shi fa, ba manemin mata ba ne, to amma me ya kawo shi? Yana da tabbacin ba zai ci amanarsa ba. Sadiya ne ta yi saurin cewa, a ayayarmu ba fa ɗakin nan ya zo ba, ni ce na fita wajen ɗakin nan saboda yanayin da na tsinci kaina a ciki, shine bai ya zo ya tarar da ni, ya zo ya kawo mini magani na sha, ya ce in je in kwanta, shine fa kika tarar da mu a waje, ke kuma kin fito cikin dare. Modibbo ce, yanzu na ji zance, ki yi haƙuri gimbiya, ba abin da zai faru. Na san halin ɗan uwana, ba halin sarki ba ne abin da kike nufin nan. Taɓe baki ta yi kawai ta yi shiru. Ya ce, to shi kenan, ku zo mu je ku gaisa sai ku karya. Miƙewa suka yi suka nufo, karo suka ci da shi zai hauro saman, ratsawa suka yi a barandar har ya ƙariso haurawa. Mariya baiwarsa ce take take masa baya, da alama gyare-gyare za ta yi masa wadda take yi a kusan kullum duk safiya. Murmushi ya sakar wa Sadiya. Baki kalli inda Balaraba bata kalli inda Balaraba take tsaye ba, wai bai kalla ba kai. Ta ce, ina kwana? Ya ce, albarkacin Yusuf Modibbo. A daƙile ya amsa saboda Yusuf da ke wurin. Miƙa wa Sadiya hannu kawai, yarinya mai sauƙin kai da wayewa, sai ta sanya hannunta cikin nasa tana dariya tare da cewar, magajin sarki, ina kwana? Da mamaki ya kalle ta, ya kalli Modibbo cikin tuhuma, ya san shi zai faɗa mata wannan sunan saboda ba kowa ke kiransa da haka ba sai shi. Murmushi Modibbo ya shi ma ya taɓe bakinsa ya ja hannun Sadiya suka yi ɗakinsa. Sake baki Balaraba ta yi tana kallon ikon Allah, shi kuma yana tsaye yana sakarwa yarinyar fuska, domin kuwa duk ya musguna wa zuciyarta. Yana bala'in jin ciwon zargin da take masa akan yarinya karama. Baya ga haka, yarinyar ta kwanta masa, tana da hankali da nutsuwa ba kamar yayarta ba mai rashin kunya. Kai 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 kai. To wannan takaitacce kenan. A gefe guda kuwa ƙasar suka sauka, zuciyarta tana mata sage-sage ba kaɗan ba, har zaƙewar da take na mutumin nan da ta ga yayi akan Sadiya bata yadda da shi ba, ganin yadda yake yi wa mutane wani kallo kullum ido a limshe kamar munafiki. Lokacin da suka sauko ƙasa, hadimai ne wajen biyar, maza da mata, maza biyu mata uku suke gyara kowa da inda yake aiki, jikinsu sanye da kaya iri ɗaya kamar uniform. Wani kamshi mai daɗi ne ya cika hancinta. Wani kuku ne ya fito da komai a hannunsa inda ya zo da farantin nan. Balaraba ta yi saurin kau da kanta domin ba ta so ta yi ƙauyen sai irin na jiya. Hannun Usman ta kama su suka biyo bayan Modibbo inda ya nufi wani ƙasaitaccen guri a falon, ya ce da Usman ya zauna. Yaron na ya zauna cikin wata ƙaramar kujera mai taushi. Zama ita ma ta yi tana bin gurin da kallo. Gaskiya ƙawatuwar gurin ya burge ta sosai ba kaɗan ba, gurin hutawa ne. Ɗaya daga cikin hadiman da ke aikin ne ya ƙariso zube gaban Modibbo ya ce, ranka ya daɗe, akwai abin da za a yi muku ne? A nitse Modibbo ce, a kawo mana abin kari na mutum huɗu. Cikin bin umarni ya miƙe daga gurin da nitsuwa ya kalli Modibbo, ta kalli Modibbo ta ce, ya kamata fa ka kira Sadiya haka, yanzu zai sauko wanka zai hauye ai. Shiru ta kawai ta da mutsa fuskar ta, ta ce, shikenan, tsarin gurin na ya burge ni sosai Yusuf, ina son abin da ya kasance fari. Murmushi ya ce, lallai tsarin ku ɗaya da mutumin nan naki, in kin lura duk adon falon nan nasa fari ne. Shiru ta tana da na sanin faɗar maganan nan. Minti 2 tsakani ya ce, to zan shirya miki falon ki da wannan kolon da kike so, na gode. Abin da ta ce kenan, ta yi shiru kanta na ƙasa tana wasa da hannunta. Tsira mata ido kawai yana kallonta. Ta ɗago tana kallonsa, suka sakar wa juna murmushi. Ta ce, wannan kallon fa na menene Yusuf? Murmushi kawai a fuskar sa ya ce, kallon soyayya ne gimbiyar zuciyata. Faɗa min, akwai wani babban al'amarin da zai faru tsakanina da ke? Ita ma murmushi ta ce, babban al'amari ai bai wuce aure tsakanina da kai ba. Dama ina so in tambaye ka a wace matsayi muka tsaya. Ni fa zamana a nan.
Kamar akan ƙaya nake. Kar ki damu, insha Allahu ina tashi daga nan wurin mai martaba zan je, za mu yi komai a gama cikin kwanciyar hankali. Ajiyar zuciya ta sauke, ya ci gaba da cewa, maganar gurin sai da abincinki, na bar wasu Hauwa komai da komai su ci gaba da samun ciniki. Insha Allahu za ki fara business ɗinki babba da zan buɗe miki in mun yi aure. Wancan gurin kuma na bar musu su ci gaba. Da murmushi a fuskanta da farin ciki ta masa godiya bisa karamcinsa a gare ta. Tana ji a yanzu ba ta da babban masoyi kamar sa, za ta dinga ƙoƙarin danne damuwarta duk don ta kwantar masa da hankali. Salmanu ya ƙariso gurin, hannunsa ɗauke da faranti mai abinci, ya ajiye tsakiyar su. Modibbo ya ce, "To je ka abinka." Godiya ya musu ya bar gurin. Sauri sauri yake ya gama abin da yake, zai fesa wa abokin shi da daɗin labari. Shi Dauda yana ɓangaren uwar gidan sarki, wato Kulu mai ɗakin Kudu, Mama Kulu kenan. A nitse suke karyawa da ita da shi, kana ganin su kasan masoyan asali ne wadda suka yadda da kansu. Usman na gefe yana karyawa shi ma. Cikin nutsuwa ya sauko daga sama step by step, hannunsa riƙe da na Sadiya. Yana sanye cikin kayan alfarma masu kyau da wani irin alkyabba, kafar shi sanye da wani takalmi mai tsada. Babu naɗi a kansa, duk da cewar shigan da ke jikinsa ta naɗi ce, amma bai yi naɗi ba. Cewar shi wai shi ya gaji da wannan kayan nauyi da ake naɗa mai a kai. Sumar shi ya sha gyara sosai da gemun shi sai sheƙi yake. Ƙaramin bakin shi nan ɗauke da siraran lips wadda suka ɗan yi duhu kaɗan, ya yi kyau. Kwantaccen gashi ne a kewaye a fuskan shi na usuli, koyaushe sai kamshi yake zubawa. Ya sauko ya zuba musu ido. Hadiman da ke gurin suna kwasar gaisuwa, kowanne munafurci ne fal a bakinsa saboda ganin ƙaramar yarinya yar shekara 10. Cikin yanayin tafiyarsa ya nufi dining table ɗin wanda yake cike da abubuwan ci. Daidai lokacin da suka zo yake zaune, ya gifta Balaraba ta ji gabanta yana faɗuwa, duk da cewar bata kalli fuskarsa ba, gefensa ta kalla. Yanayin kwarjininsa da yadda yake tafiya cikin ƙasaita ne ya burge ta, ko ba a faɗa ba. Lallai kan an san ɗan mulki ne saboda abin a jininsa yake. Jin ƙamshin turarensa ne ya sa Modibbo saurin waiwayawa, yana ƙoƙarin zama akan kujeran. Ga Sadiya ta zauna ita ma, kuku sai faman tsayawa suke, yana jira dai daidaita zamansa ne a fara haɗa masa abin kari. Miƙewa ya bar Balaraba a gurin, ya nufi inda sarki yake zaune. Suka yi magana sama-sama, ba ta jin abin da suke cewa saboda akwai tazara tsakaninsu. Sun ta hango Sadiya ta zage sai kwasan girki take, babu alamun wani kamun kai. Yarinyar ta ba ta haushi. Modibbo ne ya ƙariso inda take, ta yi saurin kau da kanta saboda wani lokacin shi ma haushinsa take ji in ta ga yana yi wa sarki rawan jiki. Sarauta. Gimbiya, zan je in gaisa da mutanen gida, zuwa yamma zan shigo mu ƙarisa magana. Da Allah ki cire fargaban komai a ranki. A sake ta ce, "Ba damuwa, sai ka dawo ka gaishe da su, za su je." Ya yi magana yana ƙoƙarin barin gurin. Bayan fitar Modibbo daga falo ne, inda falon ya shiru, masu hidima a gurin suka gama suka fita, sai sautin AC da ke tashi. Usman na gefe yana yan wasanninsa. Ta ji zaman gurin ya gundure ta, ta ja tsaki ta haura. Ta ja tsaki ya fi biyar, ta ɗaga kai ta hango Sadiya yana cin abin da take buƙata. Wasansu suke da hira da dariya da ita da sarki. Sam ta ƙi yadda su haɗa ido da shi saboda a sace take ƙare masa kallo yadda yake cin abincinsa da nutsuwa. Gashi fuskansa a sake yana sauraron hiran da Sadiya yake masa. Cikin zuciyarta take ayyana irin dukan da za ta yi ma Sadiya in suka koma. Taku ta fara ji kwas kwas kwas, taku ne irin na takalmin mace wadda ya ɗauki hankalinta har uban gayyan da yake can inda yake zaune a setin ƙofar shigowa. Wannan dalili yasa wacce take shigowa, wato Gimbiya Halisa ce. Balaraba na zaune can wata ƙato wata kusurwa a wata shiya bata ganta ba. Halisa ta taho tare da bayi guda biyu suna take mata baya, wadda suka tsaya bakin ƙofar shigowa can inda ta hango shi a zaune ta nufa. Fuskanta babu walwala ganin shi zaune da wata mace. Daga nesa ta yi wa Sadiya kallon wata katuwar budurwa. Wannan dalili ya sa ta sha kunu, tana tunanin me ya kawo mace falansa, duk da dai ta san halinsa baya neman mata ko kaɗan a rayuwar shi. Giftawar Balaraba ta hanga, ta bi ta da kallo daga sama har ƙasa. Ganin yanayin shigarta ne ya sa ta gane giftawar ta. Balaraba ta gani ta fahimci 'yar sarauta ce. Sarki kuwa ɗauke kansa yayi da ya ganta a haka ta ƙariso gurin, ta tsaya game da ɗora hannu kan kujerar da Sadiya take zaune, tana mata kallon raini, ta ce, "Habibi, ina ka samo yarinya mai kyau haka? Na ga san kamar ba jinsin mu bace." Banza ya yi mata, ya ci gaba da cin abincinsa a tsanake. Ƙara maimaita maganar ta yi, ya ɗago kansa cikin jin haushin maganar ya ce, "Ban sani ba."
Za ki kauce daga nan ki ba wa mutane wuri, ko kuma za ki zo ki dame mu da surutun ki mara da ladabi da sanin ya kamata? Ba na son shi shige. Ganin ya hasalar ya sa ta fara saukowa ta yi murmushin yaƙe. Tun da na shigo na ganka a zaune da mace a guri guda na ji hankali na ya tashi. Dalilin da ya sa na rasa nutsuwa ta kenan, sai da na ƙariso na ga yarinya ce, amma duk da haka hankali na bai kwanta ba. Ita yarinya ita ba yarinya ba ce, ka dubi yadda take kwalo ido kamar mayya. Sarraf a kunnen Balaraba ta ji abin da Halisa ta faɗa, don haka ta gane da Sadiya take. Ranta a ɓace ta fito daga inda take ta tsaya tana kallon su a cunkushe. Ta buɗe baki za ta yi magana tare da cewar, Sadiya, ta so ki baro gurin. Take hankalinsu ya koma kan shi kanta duka harshe uban gayyar. Ganin fuskar yayarta a murtuƙe ne yasa kawai ta tashi ya faɗar mata da gaba, ta fara yunƙurin miƙewa tsaye domin cika umarnin ta. Ya saurin dafe hannun yarinyar ya hana ta tafiya. Ido ya zuba wa Balaraba da take tsaye gefe tana cika da batsewa. Ganin Sadiya ta ki tashi ne yasa ta ƙara buga mata tsawa karo na biyu. A nitse ya ɗaga muryar sai ce, ta ki zuwa, idan kin isa ki zo ki ja ta da ƙarfi mu gani. To kafin a kai ga haka, ni kuma a nan nake cewar alhamdulillah, zan huta a nan, sai mu garzaya zuwa littafi na gaba, wato na ɗaya da na biyar, 15 kenan, don jin yadda za ta kaya a littafin Gimbiya Balaraba. To alhamdulillah, a nan zan huta. Me kuke tunani zai faru? Ga Halisa ta zo ta ga Balaraba. To Sadiya ma da ta gani ya zama matsala, bare Balaraba, Gimbiya Balaraba. To shi kenan, mu garzaya cikin littafi na gaba, wato Gimbiya Balaraba kashi na 15, wadda shi ma tare suke. Ku nema kawai ku sha bayani. A huta lafiya.